Isa Ali Pantami, Isa Ali Pantami. ‘Yan uwana a Afirka, ‘yan uwana a kasan ko Nigeria ko a ina, abin da aka yi wa Jafar ma kaɗan ne. Duk inda kuka samu Isa Ali Pantami, ku ɗau mataki a kansa. Amma ba haka ba, Isa Ali Pantami, Isa Ali Pantami, Isa Ali Pantami, ba inda ka kai ɗan iska, ba da Turanci ake addini ba.
Ta gaskiya duk yadda aka lankwasa sai ta miƙe. Ko ka samu dama wani lokaci ka lankwasa ta lankwashe, lokaci da ka samu za ta kuma miƙe. In baka sake ta ba ta bankara ka ta wuce. Ana iya binne gaskiya na kwana ɗaya, biyu, uku, amma ba a binne ta har abada. Amma ita ƙarya duk yadda aka mata fenti sunanta ɗaya ne ƙarya. Duk yadda aka yi fenti aka rurrufe, idan ruwa ya dake ta za ka ga ta ƙone. To shi sa al'amuran duka haƙuri ake buƙata. Abinda na kawo muku shi ne lokacin da muke jami'a da akwai wani da sallah ake yi, shi yana jiyarwa ko sahu na 10 yake, ɗalibai za su saba masa, in ce ba dalili, kar kowa ya taɓa shi, da Allah a bar shi. Me dalilin? Ce ai ba a ɗorewa akan bid'a, kuma ba a ɗorewa akan ƙarya, da kansa zai daina. Ana zaune, ana zaune, wata ran ana sallah yana alwala, sai ji ba a jiyarwa, sai yanke alwalarsa, sai zo tsaya a window daga nesa. Ilimi ya ce Allahu akbar, sai ce Allahu akbar. Haka ya ta jiyarwa, aka gama sallah, ya koma ya alwala, zo ya sallarsa shi kada ya ce mun dai jiyar da in za a bince ku rabu da shi, lokaci ne. To alhamdulillah yanzu yana wurin, in dai ba kwanakin da ya bari ba, har yanzu yana wurin ana komai kuma ya daina. To abubuwa haƙuri suke buƙata. Duk lokacin da aka kawo sako na gaskiya, lokaci yana da wahala a fahimce shi, ko da an karanta da, amma a yi juriya a toge, da lokaci sai ga al'amarin ya zama tarihi. Yanzu masallacin ma da ake buɗe nan Abuja ba ka jin jiyarwa, amma mun tashi muna jiyarwa. Ni na yi ladanci tun ina ƙarami, na yi ladan, ina jiyarwa. Amma da muka tashi aka nuna mana ba daidai ba ne, kuma ba daidai ba, gashi a Malikiya ne ma ba Shehu Usman Dan Fodiyo ya faɗa cikin Jawahirul Iklil, an kawo shi ko cikin Muktasar iyalai, Muktasar na Malikiya, a cikin ma an ce baya halatta a yi. Gashi cikin littafin Fiqh Sunna na Sayyid Sabiq duk yana ciki. Amma dai a farkon abin an sha wahala, amma yanzu ya zo me ya bi jiki. Yanzu yaran da suke tashi a ba san cewa da wannan an sha wahala akan jiyarwa ba, saboda mafiya yawan masallatan yanzu an daina. Yanzu nan ban taba jin an yi ba, kuma ka ga ba mutum magana ba akai sai yau. Saboda me? Yanzu duk sabon masallacin da aka tashi, yadda mu muka tashi muka ga ladan na ɗaukaka murya a matsayin zakiru a bayan liman, to ƴaƴan da muke haifa za ka suke tashi su ba san wannan din ba, saboda me? An karantar, an fahimta, da haka yaro bai san da wannan ba a yanzu. Amma ka'ida, idan liman yana yi kabbara ba a ji ko an ɗauke wuta, a nan ya halatta a yi mai, ya halatta a jiyar, saboda kada samu rudani a sallah. Idan liman yana sallah, kamar a nan muna sallah, sai ya zama wasu na haraba an yi kuma an ɗauke wuta, to ya halatta kana haraba ka yi Allahu akbar da ƙarfi ka jiyar da wani. Wani ma in ya ji kaɗan yake ji, shi ma sai ya yi ya jiyar da na bayansa. To a nan ya halatta a samu masu jiyarwa guda 20, 30, saboda wuta ta ɗauke ba a jin muryar liman. Wannan ya halatta. Amma inda muke magana shine liman da gangan ya ɗaukaka murya saboda iya da lada a bashi Allahu akbar, da gangan sai yi wani abu da ka san ya je gidan neman ƙara aure, Allahu akbar, shi kuma ladan sai ya a'a. Dan Fodiyo Allah ya ji kansa ya ce liman ya ɗaukaka sautin sa li annahu min wazaifil imam. Dan Fodiyo Allah ya ji kansa ya ce ai jiyarwan aikin liman ne ba na ladan ba. Shi ladan ya zo ya kira sallah, ya kira sallah ya ajiye, liman ya zo shi zai jiyar, ya ɗaukaka sautin sa kowa ya ji shi. Mafhum? Tayyib, dan liman muke bi a sallah ba ladan ba. So ana so ka riƙa jin kabbarar liman kana bin sa ne, ba ladan kake bi ba. Amma yanzu tsarin sai liman yayi, sai mu jira ladan in ya tukuna sai mu bi. A'a, liman muke bi ba ladan ba. Shi ladan ya gama kiran sallah, eh, to ya matsa gefe abin sa, shi ma ya zama mamu. An yi ikama, eh, an kammala. A nan ma in liman ya zo ikama, nan ma daidai ne a sunna. Kana zuwa ka ce ba ni, sai ka ikama da kanka liman, ka kuma a daidaita sahu, a haɗa kafaɗu kuma ka kabbara. Wannan ma an kai.